Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na Daura har da
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa muku a kullum a daidai wannan kafa naku mai ɗimbin albarka. Da fatan ana nan tare da mu da kuma za a kuma ci gaba da kasancewa tare da mu domin ganin irin ababen da shirin Bakan Gizo ke zuwa muku da shi. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, wacce zan jagoranci wannan shiri a yau, da kuma fatan za ku kasance tare da mu domin ganin abin da shirin Bakan Gizo ke ɗauke da shi a wannan rana. Kai tsaye za mu je ga rukuninmu na al'adunmu na gargajiya. Kun dai san muna da rukunai masu tarin yawa, a inda za mu je mu ga waƙoƙinmu na gargajiya, sannan kuma mu je ga rukuninmu na baƙo da tauraronmu, da kuma rukuninmu na ƙarshe a inda muke cashewa da waƙoƙinmu na zamani. To amma yanzu bari mu je rukuninmu na farko, wato al'adunmu na gargajiya, inda za mu kasance tare da El Mu'az Adam domin ganin irin rahoton da ya tanadar mana game da kogi, ko kuma in ce rafin Kaduna. Wasu kan ce rafin Kaduna, wasu kuma sukan ce kogin Kaduna. A don haka a biyo mu a kuma yi kallo lafiya.
Wannan ruwa da kuke kallo, ruwa ne da aka sani da suna River Kaduna ko kuma Rafin Kaduna. Rafin da ya kewaye wurare da dama, banda ma cikin garin har da kewaye ma. Kai har da wasu jihohi ma suna da hannaye ko kuma mu ce hanyoyin da ruwan yake kawo musu gudunmuwa. Wannan wuri da kuke kallo mashigi ne wanda aka sani da Hayin Kaduna. Wato ta inda ake bi akwai wurin da ake haurawa da ƙafa a da lokacin babu ruwa. Wannan wuri da kuke kallo shi ake takawa a wuce, sai dai duwatsu da ke tsakiyar rafin kawai. Amma shekaru sun nesa ta yadda za ku ga cikin rafin ya yi girma sosai, ta yadda bai yiwuwa a wuce sai an yi amfani da kwale-kwale sannan a haura da mutane ko kayansu, kai har da ababen hawa ma amfani ake da wayannan kwale-kwale ana haurawa da su. Shi dai wannan rafi akwai abubuwa da dama da akan yi a ciki, domin kuwa ga wasu can su amfani da ruwan suke domin kamun kifi, ta yadda za ku ga wani a saman ƙwarya yana iyo domin kama kifayen da ya kafa kalli a cikin ruwan. Shi dai wannan kogi yana da mashigai kala-kala ko kuma daban-daban a wurare da dama a cikin garin Kaduna. Wannan mashigi da muka gaya muku, mashigin Hayin Kaduna, shine mashigi babba ta yadda abubuwa suke faruwa ta harkan hada-hadan kasuwanci, domin ko masu amfanin gona sukan hauro da kayayyakin gonansu daga wancan tsallake zuwa wannan tsallake. Wani mashigi ne ɗaya daga cikin mashigan da ake amfani da su domin a haura. Amma an samu an yi gada sabuwa, domin kuwa an daina amfani da kwale-kwale a wannan mashigi, sai dai gada da aka yi babba kuma tana haurawa ne domin zuwa wani gari da ake ce ma Ɗan Bushiya. Ma'aikatan gwamnati sukan bi ta wannan hanya ta inda za ku ga ana amfani da kwale-kwale domin a haura da su da kuma ababen hawansu domin su je aikin gwamnati ko kuma kasuwancinsu a cikin gari kafin yamma ta yi su dawo su koma gidajensu.
Ga wancan akwai kuma gadan da aka yi wanda take zuwa Kamazau, ta yadda ta yi hanya daga Kamazau ta wuce har ta je wurin Refinery Quarters ko kuma cikin refinery ma, wato ma'aikatan matatan mai da ke garin Kaduna. To lallai kam wannan rafi yana da girman gaske, domin kuwa ga tarihi ma ya nuna cewa akwai wurare da dama da wannan rafi yakan kai mutane. Tare da fatan za mu dinga kiyaye amfani da ruwa wurin tsallakawa, musamman wuraren da babu gada sai dai kwale-kwale.